Alhamdulillahi ala ihsanihi wa fadlihi wa tawfiqihi. Wassalatu wassalamu ala ashrafi khalqihi Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in. Al-Imam Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani ya rawaito hadisi a cikin silsila mai lamba ta 1332, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa: inna minan nasi nasan mafatiha lil khairi maghaliqa lishar, wa inna minan nasi nasan mafatiha lisharri maghaliqa lil khair. Faduba liman ja'ala Allahu mafatiha al khairi ala yadayhi, wa wailun liman ja'ala Allahu mafatiha sharri ala yadayhi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, lalle a cikin mutane akwai wanda Allah subhanahu wata'ala yake bayar da mabuɗin alheri ta hannunsa kuma ya zama makullin sharri. A cikin mutane akwai wanda yake zama mabuɗin sharri, makullin alkhairi. Madalla da mutumin da Allah ta'ala ya sanya mabuɗin alheri ga al'umma ta hannunsa kuma makullin sharri ga al'umma ta hannunsa. Tir da mutumin da ya zama shine mafarin sharri ga al'umma kuma matoshar alkhairi ga al'umma. Wannan hadisi yana nuna mana kowa ya ba da ƙoƙari wajen ya ga yayi wani abu da al'umma za su amfana. Khairun nas man yanfa'un nas, mafi alherin mutane wanda yake amfanar da mutane. A wannan farfajiya ta sada zumunta da ake kira Facebook, wanda aka ƙaddamar da ita 4 ga watan 2 shekara ta 2004, yau kusan shekara 15 da buɗe wannan kafa ta Facebook, wanda mutane biliyan 2 da miliyan 450, miliyan 450 bayan biliyan 2, miliyan 2,000 da miliyan 450 ne suke amfani da wannan kafa ta Facebook. Cikin waɗannan mutane akwai musulmi, akwai waɗanda ba musulmi ba, akwai kowane irin mutum kake so akwai shi a ciki, mai hankali da mara hankali, babba da yaro, mai yarda da mara yarda, mutane ne iri-iri. To daga cikin abin da ya kamata mu kiyaye a wajen mu'amalan mu da wannan farfajiya ko saha ko zaure na Facebook shine wasu sukan saka hoton gawa. Babanka ya mutu, ko babarka ta mutu, ko ɗan uwanka ya mutu, sai ka ɗauko hotonsa yana gawa ɗin ka saka. Wannan kuskure ne. Kamata ya ka ɗauko hotonsa yana da rai ka sa. Sannan na biyu, wasu kan ɗauko hoton hatsari. Gashi nan mutane sun yi kaca-kaca, sun faffashe, sun tsatsage, sai kuma mutum ya ɗauko wannan hoto ya saka. Wannan shi ma bai kamata ba. Na uku, wani zai ɗauko hoton matarsa ya sa ta kwalliya, ta ci ado, ya zo ya saka a Facebook. Wannan shi ma kuskure ne. Na huɗu, wani zai ɗauko hoton jariri, an masa haihuwa yanzu, sai ɗauko jaririn ya zo ya saka a Facebook, wai an min haihuwa. To ka shina a Facebook akwai mayu, a Facebook akwai masu kambun baka, a Facebook akwai masu hasada, akwai masu ƙeta, akwai masu mugun baki, akwai masu mugun ji, akwai masu mugun gani, akwai kuma masu muguwar addu'a. Wani iganin ya ga ɗanka ba zai yi addu'an nan ta tabarakallah masha Allah ba, kaga da haka sai ya je ya harbe shi da kambun baka, kuma al'ainu haqq, ita kambun baka gaskiya ce. Saboda haka bai kamata ya ce an min haihuwa na sa ma ɗan suna wane, a yi masa addu'a Allah ya masa albarka. Amma ku daina ɗauko jariranku kyawawa an haife su da kyan gani, ka zo ka sa su a Facebook. Wani mugu ne da ya ce kai ka ga wani kyakkyawan yaro, sai ya harbe shi da bakinsa. Daga nan sai kaga an shiga matsala. Wani kuma zai ɗauko matarsa ya saka a Facebook, hotonta ya saka a Facebook, yana ga kamar wani abin burgewa ne. To wani mugu ne in ya kalli matan nan taka ya faɗi wata magana a kanta, sai kaga ciwo da larura ya same ta, saboda wani al'ainu haqq, kamar yadda ya faru a hadisin wannan sahabi Sahal, wanda ya je ya ga wani sahabi yana wanka, bayansa babu tabo ba dabbare dabbare.
Sai ce, kai, amma Allah ya yi maka kyan baya. Kawai sai wancan sahabi mai wanka ya faɗi nan take ya suma. Aka rugo da gudu aka ga Annabi sallallahu alaihi wasallama ga wani sahabi can yana wanka, amma kawai an ga ya faɗi ya suma. Sai Annabi ya ce a bincika wa ya kalle shi. Aka ce wani ne? Ya ce a kira wanda ya kalle shi. Ya ce ya ɗayan ku zai kashe ɗan uwansa? Lokacin da ka ga wani abu ya burge ka tare da shi, me yasa baka sa ma albarka ba? Ka ce tabarakallah masha Allah. Saboda haka ya ce ka wanke masa hannayenka da ƙafafuwanka da maɗaurin wandonka da fuskarka. Ya wanke a ƙoƙo, aka zuba wa wancan sahabi, nan take sai ya tashi. Malam Ibn Qayyim a cikin Zadul Ma'ad yana sharhin wannan hadisi, ya ce wannan yana tabbatar mana da al'ainu haqq, ido ba shi da kyau, a kiyayi ido, a daina saka ƙananan jarirai da mata da gawawwaki da hatsari a cikin wannan saha ta Facebook, dan ba kowa ne yake faɗan alheri ba, ba kowa ne yake nufin alheri ba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.